الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إن الله بعباده لخبير بصير. إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما معهم إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله إن الله بعباده لخبير بصير. ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. صدق الله العظيم.
Masha Allah, Allah ramma, Allah ya saka da alkhairi. An saurari karatun Alkur'ani mai tsarki daga Alarama Bilal, kuma wannan ƙungiya kasancewar ta ta alaramomi na jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Alarama Yasir Abdullahi Dalla-Dalla, inda za a ware kila a yi musaffa daga yanzu zuwa anjima an sauka. Kamar yadda muka shaida masu saurari, manyan baƙin da muke tare da su wanda tun ɗazun suka halarto wannan bikin rufe wannan daura da wannan ƙungiya ta mahaddata Alkur'ani ta jihar Zamfara ta yi. Kuma a daidai wannan lokaci tsohon kwamishinan ma'aikatar kuɗi Honorable Rabi'u Garba, wanda ya samu shigo a wannan ɗakin taro, kuma muna ƙara jinjina gare shi. Akwai wasu abubuwa da za mu lura a cikin rayuwar shugabanninmu. Mafi yawanci da samu da rashi wani duk ɗaya gare, zai yi hudar da yake yi da kai a sadda yake da shi, zai yi hudar da yake yi da kai a sadda baya da shi. To kai kuma ya rage gare ka ka san wane ne kake hudda da shi, wanda sai yana da buƙata da kai yake neman ka, ko yaushe ne yana iya neman ka, ko yaushe kuna iya zama tare. Wannan ƙungiya ta alaramomi da waɗannan shugabanni namu na Zamfara, muna jinjinawa da yaba gare ku cewar hidimar da kuke yi kuna yin ta ne don Allah. Mafi rinjaye idan aka kalli abu yadda kuke tafiyar da rayuwar, ana tafiyar da abubuwa ne don Allah. Da a yi hudar da ku da kada a yi, in kun tashi za ku yi ma al'umma. Ita ma wannan ƙungiya ta nuna halacci, shi yasa ta zaɓi mai daraja gwamna ta bashi garkuwan khadimul Qur'ani. To khadimi da garkuwa ai kusan kamar to a khadimul Qur'ani a modibban. To abu na gaba, kasancewar mai girma Honorable Jamilu Aliyu Zannan Gusau ya shigo kamar yadda jama'a ke gani a wannan ɗakin taro na UBE domin shaidar Rufe wannan daura ta wannan ƙungiya ta mahaddata Alƙur'ani mai tsarki. Kuma Jamilu, Honorable Jamilu Aliyu Zannan Gusau, ɗa ne a cikin wannan jiha ta Zamfara. Ba yana nuhin ɗa da aka haifa ba kawai, ɗa ma kowa an haife shi, amma akwai ɗa wanda hulɗarka da shi za ta gane cewa ɗa ne. Ba ya gudun ka saboda ƙanƙanta, ba ya son ka saboda girmanka. Akwai ayoyi da yawa waɗanda wasu za su iya fahimtar haka. Mutum ne mai ƙana'a, mai wadatar zuci, mai sanya Allah a gaba a cikin al'amuransa. Wannan ƙungiya ta alaramomi tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da za su shaidi haka, don mafi girman gudunmuwa mai tsoka da aka bayar a cikin manyan gudunmuwa domin gudanar da wannan daura, Honorable Jamilu Aliyu Zannan Gusau shine ya ba da ita. Kuma na san ba zai tsaya daga nan ba, in dai hidima ce ta Allah, to zai ci gaba da yinta. A tare da Honorable Jamilu Aliyu Zannan Gusau akwai coordinator nasa na jihar Zamfara baki ɗai, tsohon mataimakin ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, Alhaji Ishaq Abubakar Kwaran Ganuwa, ɗan gwagwarmaya kuma ɗan amana. Akwai Honorable Murtala Dagaji, shi coordinator na wannan tafiya ta Honorable Jamilu Aliyu Zannan Gusau ta Gusau Local Government, wanda kuma ana ganin su tun ɗazu sun shigo tare da shi. Alhaji Ibrahim Sani, sakatare na yaɗa labarai kuma sakatare ma na ayyuka na gidan ƙarƙashin Honorable Jamilu Aliyu Zannan Gusau, dattijo mai halin mazan jiya, mai halin mazan yau. A muna jinjina ga sakatare Alhaji Ibrahim Sani. Akwai Malam Habib Hadi Aliyu Mai Kanti, limamin tafiyar Jamilu Zanna. Na san ba a cika yi ga ƙungiyar siyasa a yi liman ba, amma yanzu an yi liman ƙarƙashin Zannan Gusau. To liman, wanga limamin to. Alhaji Hamisu Mai Unguwa da Honorable Misbahu, tsohon kansila wanda muke tare da shi, shi ma duk a cikin wannan tawaga. 'Yan uwa da abokan arziki wanda suka shaidi wannan rana da daidai wannan lokaci da ake rufe wannan daura ta Alkur'ani mai tsarki. Abu na gaba a cikin tsarin abubuwan da aka shirya, shugaban wannan ƙungiya Alaramma, wato jawabin maraba da baki daga bakin Alaramma Bashir Idris zai gabata. Malam Alaramma Bashir Idris ko? To shi zai gabatar da jawabin maraba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين. أما بعد. Mai girma Alhaji Jamilu Aliyu Zanna, uban aramomin jihar Zamfara, Kacallan Hausa, mai girma Alhaji Rabiu Garba Gusau, Santurakin Gusau, mai girma Alhaji Kabiru, Perm Sec, Ministry of Commerce and Industry, Land and Housing, Sadaukin Gusau, mai girma Alhaji Isiyaka Abubakar Bayis, Tsafe DG Campaign Zanna, mai girma Alhaji Murtala Garba, SA to the former Commissioner of Commerce and Industry, mai girma Alhaji Ibrahim Sakatare, mai girma Alhaji Musbahu Hafizi Sawi, SSA to the Executive Governor, da sauran bakin da suke halarci wannan muhimmin taro na rufe seminar ƙungiyar matasa alarammomi ta wannan jiha mai albarka. Masu girma uwayen ƙungiya, wannan ƙungiya ta matasa alarammomi, manya-manyan alarammomi, ɗalibai, mahalarta wannan taro, jami'an gidan rediyo, 'yan sanda da sauran jama'ar da lokaci ba zai bani in gai ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka sani, wannan ƙungiya ta matasa alarammomi ba za ta mance irin gudunmawoyin da mutane suke bayarwa ba. A dukkan shekara wannan ƙungiya takan gudanar da wannan taro, wani lokaci a yi samina, wani lokaci a yi musabaka, A ruhe, kasancewa umarni ne na ƙungiyar ta ƙasa, wanda duk shekara kowace jiha ana gabatar da irin wannan taro. Mu ma a wannan jiha muna gabatar da irin wannan taro dukkan shekara. Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alkhairi, mutanen da suke ba wannan ƙungiya gudunmawa. Ubangiji Allah, masu ma wannan ƙungiya fata alheri da kowa da kowa, Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Ba zan ɓata lokaci ba, zan takaita nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabi kenan a gurguje, ina ganin kila akan haka wannan taro zai tafi domin a ga an kammale shi cikin ɗan lokaci, kasancewar an yi jinkirin fara shi. Abu na gaba da yake na ga shigowar Dr. Harun, wadda Dr. Harun an gaya mani shine wakilin tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, sarkin malamai Malam Ibrahim Wakkala Muhammad Liman, kuma muna maka barka da zuwa. Modibbon Zamfara Almahir Hadi Suleiman, uban mahaddata. Kwana 2 da na wuce aka yi naɗin Malam Hadi a matsayin almahir wanda aka yarda da ya san Alkur'ani. Malam Hadi, wannan kujera taka ta ta kowa. Amma ina ganin kila nan gaba a maka naɗin Dangote sai a haɗi. Honorable Rabi'u Garba Santurakin Gusau, kamar yadda ni shaida masu saurari, wannan ƙungiya tana alfahari da kai, kuma suna yabawa ga irin ƙoƙari da gudunmuwar da kake ba su tuntuni da ma yanzu. Da haka tsakaninmu da ku sai fata alkhairi, da kai da ɗan uwanka Alhaji Murtala Garba, wanda na ga shigowarsa tun ɗazun, wanda kuke tare da shi, kuma muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Abu na gaba, jawabin shugaban ƙungiya Alaramma Yasir Abdullahi Dalla Dalla, shugaban ƙungiya. To zan amfani da wannan dama kamar yadda ya umurta in gabatar da Modibbon Zamfara Almahir Hadi Suleiman domin ya yi mana jawabi a gurguje, kasancewar an ga yadda lokacin ya tafi. To, wanda zai jawabi a gurguje ta gudunmuwar Shattiman Daular Usmaniya, Khadimul Qur'an, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, akan Qur'ani mai tsarki. Don haka Modibbon Zamfara, wannan maudu'i naka ba taɓa yin iri ne ba a cikin karatu. To, gudunmuwar da ya ba alaramomi da kuma kiyaye Alƙur'ani da mahaddatansa.
Haka za a ta yawo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Mai girma shugaban wannan taro, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, mai girma uban wannan taro Honorable Jamilu Aliyu Zanna, Kacallan ƙasar Hausa Ahidjon Karal, mai girma Honorable Rabiu Garba, tsohon kwamishina a jihar Zamfara, mai girma permanent secretary Alhaji Kabiru Yusuf, Sadaukin Gusau, da kuma shugaban Jama'atu Nasril Islam ta jihar Zamfara, Dr. Harun, da sauran dukkan manyan bakin da suke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cewa lokaci ya tafi, idan ana magana ta Alkur'ani, za mu ce menene Alkur'ani? Alkur'ani Shine littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar mala'ika Jibril alaihi salam, domin ya zama kundi na tsarin rayuwar ɗan adam baki ɗaya. Duk abin da zai faru da wanda ya faru da wanda ake ciki, duka Alkur'ani ya zo da shi. Idan ka ga ɗan adam ya samu matsala, to Ƙur'anin ne bai ɗauko ya bi shi sau da ƙafa ba. Amma an aiko shi ne don ya walwale matsalolinmu. Bai kuma yiwuwa muna tare da shi kuma matsalolin ba su walwale ba, ya nuna an aje shi gehe kenan. Alƙur'ani an yi shekara 23 ana wahayinsa. Allah subhanahu wa ta'ala, saboda girman Alƙur'ani, aka ɗauko shi daga Lauhul Mahfuz, aka aje shi a sama ta ɗaya. A sama ta ɗaya sai da wata 6 ba a ce ma kowa komi ba. Bayan wata 6 daga Ramadan zuwa Rabiul Awwal, aka fara aikowa da shi ɗaya bayan ɗaya, aya aya, sura sura, gwargwadon buƙata. Duk abin da aka ga ya faru, to sai a sauko da aya wadda za ta walwale matsala. Wani lokaci a sauko da sura baki ɗayanta, wani lokaci a sauko da aya, wani lokaci a sauko da wani yanki na wata aya, ba ma baki ɗaya ba, yankin wata aya sai a sauko da shi da a da walwala wata matsala wadda take faruwa. Haka Alkur'ani ya yi ta yi, aka yi ta yi da Alkur'ani tsawon shekara 23. Amma ina son masana su sani, wannan hidima ta a riƙe Alkur'ani shine a kirazan mutane yake Alkur'ani ɗin ba rubuce yake ba. Amma wasu suka rubuta bisa ganyen dabino, wasu suka rubuta bisa fata jemamma, wasu suka rubuta shi bisa dutse, wasu suka rubuta shi bisa ƙashi. Haka aka haɗa shi. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, babu Alkur'ani rubuce a ƙasa. Sayyidina Abubakar, ta hanyar shawarar Sayyidina Umar, ya ce ya kamata a rubuta Ƙur'ani guda ɗaya domin ya zama kundi, kada ya ɓace mana. Shi ma ya faru ne saboda an yaƙi a Yamama. Hijira na da shekara 13, aka kashe mahaddatan Alƙur'ani sama da 70, da musulmi wajen mutum 700 aka kashe a Yamama a lokacin yaƙin Musailama. Bayan an kammala wannan yaƙi, sai na Umar yana neman wata aya, sai aka ce wanda ya haddace wannan ayar an kashe shi a Yamama. Sai ce to dole ne ko mu rubuta Alƙur'ani mallakar gwamnati, kada ya ɓace. Ya ko sai na Abubakar ya ce ina ba da shawara mu rubuta Alƙur'ani mallakar gwamnati. Sai na Abubakar ya ce ba zai yi ba, wannan ba zai yi ba, Annabi bai taɓa sa shi wannan aiki ba. Ya ce Allah ya ganar da kai abin da ya ganar da ni. Bayan ya tafi, sai na Abubakar ya sake tunani, ya ce kai, na yarda da shawarar nan ta sai na Umar. Ya ce a kira Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit shine sakataren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na rubuta Alqur'ani. Su Ubay bin Ka'ab suna nan, Khalid bin Walid na nan, Muawiya bin Abi Sufyan suna nan, su Ma'azu, su Abu Darda, su Talhatu, su Zubairu, su Sayyidina Usman bin Affan.
Allahu akbar.
Su Sayyidina Abubakar, dukkan waɗannan marubuta Alqur'ani ne a zamanin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Sai na Abubakar ya sa aka tara su, ya ce Zaidu, muna son a rubuta Alkur'ani mallakar gwamnati. Wannan ina son in faɗi irin cewa ita hukuma dole ne ta yi tsaye ta tabbatar da cewa Ƙur'ani yana nan tsaye, babu maganar a bari ta yadda zai lalace, babu yadda za a bari ya lalace.
Allahu akbar.
Sayyidina Abubakar ya ce Zaidu, saboda taka tsantsanin sahabbai. Aka faɗa ma Zaidu, Zaidu ya ce ba zai yi ba, Annabi bai taɓa sashi wannan aiki ba. Sai ce suka ce to Allah ya ganar da kai abin da ya ganar da mu. Ya ce amin. Bayan Zaidu ya koma gida, sai ya tunani, ya ce ya yarda a zo a rubuta Qur'ani na gwamnati. Aka zo aka rubuta Qur'ani na gwamnati. Akwai tarihi mai tsawo yadda aka samu rubuta wannan Alqur'ani har muka gane shi nan yadda muke ganin shi yanzu. Bayan an kammala, an aje Qur'anin, sai na Abubakar ya rasu, aka ba sai na Usman, sai na Umar. Sai na Umar ya riƙe Alqur'ani a hannunsa. Bayan rasuwar shi sai aka ba Hafsa, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hafsa ta riƙe Qur'anin. To akwai yaƙi da ya faru a ƙasar Rasha, tsakanin ƙasar Iraki da ƙasar Rasha. Akwai wani gari da ake ce ma Armenia, Da Azerbaijan.
Allahu akbar.
To Huzaifatu sahibu asrarin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabi ne Huzaifa. Huzaifa ya tahi ya ga ana ta burkuce Qur'ani, ba a karatun shi daidai. Sai zo ba sai na Usman shawara, gwamnati ta yi aiki, ana ɓata Qur'ani. Sai na Usman ya kira wasu, ya ce to a zo a rubuta Qur'ani na gwamnati. Aka kira Sa'id bin al-As, aka kira Abdullahi bin Zubair, aka kira Zaid bin Sabit da Abdurrahman bin Haris. Aka ce ku zo ku jagoranci a rubuta Qur'ani na gwamnati, kuma kowace state a kai mata nata kwafi da shi za ta yi aiki. Aka rubuta ma state ɗin Makka, aka ba su Abdullahi bin Sa'ib al-Makhzumi, shine malamin su. Aka rubuta ma state ɗin Madina, aka bar masu Zaid bin Sabit. Aka aika state ɗin Basra, aka aika masu da Amir bin Abdul Qais. Aka rubuta ma state ɗin Sham, aka aika masu da Al-Mughira bin Shihab.
Allahu akbar.
Sai state ɗin Kufa, aka aika musu da Abdullahi bin Habib As-Sulami, malami Imam Asim, malami Imam Hafs bin Sulaiman al-Asadi.
Allahu akbar.
Aka yi wannan aiki aka kare, Qur'ani ya zama daidai. To gwamnati, bayan gwamnati sai na Usman ta wuce, an yi wata gwamnati da ta fahimci Qur'ani ana ɓanna. A lokacin Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi yana gwamna a Iraki. Shi aikin da muka gani yanzu a Alƙur'ani, aka yi mu Qur'ani hizib 60. Ya kira Hassan al-Basri, Asim al-Jahdari, Abul Aliya, Nasr bin Asim, ya ba su aiki wata 4, ya ce ku gano mani yadda Qur'ani yake. Suka buga, suka buga da 'ya'yan sha'ir, suka ce mun gano Qur'ani na da aya 6,236. Mun kuma gano maka Qur'ani yana da harafi 325,000 da ƙwara 15.
Allahu akbar.
Mun kuma ƙiƙƙida maka shi, mun kasa mashi kashi kashi 30, juzu'i juzu'i, kuma kowane juzu'i mun kasa shi kashi biyu, mun mai da shi hizib hizib. Dan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani hizib 7 gare shi. Hizib 7 ɗin nan shine fami da shauƙin, daga Fatiha zuwa Ma'ida hizib guda ne, daga Ma'ida zuwa Yunusa hizib guda ne, daga Yunusa zuwa Bani Isra'il hizib guda ne, suratul Isra'i. Daga suratul Isra'i zuwa suratul Shu'ara'i shi ma hizib guda ne. Shine daga Shu'ara'i kuma zuwa Wasafat hizib guda ne, daga Wasafat zuwa Qaf hizib guda ne, daga Qaf zuwa suratul Nas hizib guda ne.
Allahu akbar.
Sura 65 wannan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka aka yi shi. Kuma Ausu dan Huzaifatu Saqafi ya tabbatar da haka lokacin da yake cewa hizib na farko sura 3 gare in ka cire Fatiha, hizib na biyu sura 5, na uku sura 7, na huɗu sura 9, na biyar sura 11, na shida sura 13, na bakwai shine ke da sura 65.
Allahu akbar.
Daga suratul Hujurat zuwa suratul Nas. Wannan gwamna ya yi wannan aiki ya kammala shi, Hajjaju bin Yusuf as-Saqafi. Kowa san tarihin Hajjaju. Bancin aikin su Abdulmalik bin Marwan, gwamnoni ne. Ziyad bin Subayya, Abdulmalik yana halifa, amma su Ziyad dan Sumayya yana gwamna a Basra. Lokacin da suka sa su Abul Aswad Du'ali suka yi Qur'ani wasali, su Nasr bin Asim da Yahya bin Ya'mar suka yi ɗigo, digon ya, digon ta, digon nun guda, digon nun duk gashi nan aka kammala. Gwamnoni sun yi aiki. Yanzu muna cikin daular wannan zamani bayan wucewar mulkin Banu Umayya da Banu Abbas. Duka dai yanzu gashi ba mu san kowane banu muke ba yanzu, amma muna cikin wani yanayi na wata duniya wadda Alkur'ani yanzu musulmin duniya muna da ƙalubale.
Allahu akbar. Kwarai.
Duk aikin da magabatanmu suka yi mun bashi, aiki da Alkur'ani mun aje shi. Shedan ya riga ya shiga ya tarwatsa mu. Allah subhanahu wata'ala ya ce mu haɗu mu gama kai, kada mu rarraba. Shi ko shedan tun da ya kyauta ga wannan ayar, to kanta yake aiki tun sana har yanzu.
Kanmu bai gamu ba, mun aje Ƙur'ani, ba bambanci tsakanin ƙabila, ba bambanci tsakanin kowane yare, sai da tsoron Allah. Shi ɗaya ɗauki wannan aya shi ma ya aje ta. Yau gashi wannan na kashe wannan, wannan na kashe wannan, wannan ya ce ƙabila kaza kake, wannan ƙabila kaza kake. Kuma wallahi ƙabilun nan duk nan cikin mu babu wanda kusan bai da jinsin wani a cikin jikin shi, amma kashe junanmu muke yi. Kaga ɗan uwanka na tafiya mummuni mai sallah ka halbe shi. Wannan musiba ce, shedan ya riga ya shiga. Dole mu dawo mu riƙe Alƙur'ani, mu tabbatar da cewa za mu bi abin da Alƙur'ani ya zo mana da shi domin mu rabauta mu tsira zuwa gobe alƙiyama. Mai girma gwamna ya yi shirye-shirye domin ganin cewa ya inganta Alƙur'ani a jihar Zamfara. Ma'aikatar Alƙur'ani ta rubuta a kowace local government za a gina tahfizul Qur'an, secondary ta tahfiz. Wannan secondary school ta tahfiz tana daidai da secondary schools waɗanda Female Education Board take da su, Science and Technical Education tana da, Teacher Service Board tana da, ga boards nan masu Arabic and Islamic Education Board da Science Board duk suna da irinsu. Ita ma wannan hukuma ta Alkur'ani ta rubuta wannan kuma a cikin budget, kuma gwamna ya ba da approval a budget, ya gamsu za a yi waɗannan makarantu na hadda Alkur'ani a kowace local government ta jihar Zamfara. Alhamdulillahi, bayan gina waɗannan tahfiz secondary schools, a wannan ne za mu samu damar duk mahaddatan Ƙur'ani da muke da su, don yanzu jihar Zamfara ta cika, makarantu na tahfizul Qur'an ƙaruwa suke ta yi, ana ta haddace Alƙur'ani kuma ana karatu. To da haka nan akwai buƙatar ya zama mahaddatan nan suna da wurin da suke karanta da Alƙur'anin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama", fiyayyunku waɗanda suka koyi Alƙur'ani kuma suka je suka koyar. Saboda haka nan wannan shine aikin da muke gaba, kuma wannan gwamnati insha Allah subhanahu wataala za ta gabatar da wannan, na tabbata ba da daɗewa ba. Mun sani gwamna halin da ya gani ana tsangwama almajirai a Najeriya, duniyar Turawa ta taso za ta kori almajirai. Mu ko mu yi mamakin, kamar ni na almajiri ne, daga ɗan gulbi aka kawo ni karatu Gusau 1969, ina da shekara 5, amma gani na zo bara, gani executive secretary na gwamnati. Da haka bai zama almajiri a cewa almajirai wasu ne ke lalacewa ba. Duk alƙalan da suke jihar Zamfara almajirai ne. Duk malamin da ke tafsiri a jihar Zamfara da Najeriya ba almajiri ba ne?
Shine.
Manyan masu kuɗin da muke da su duk almajirai ne. Da haka almajiranci ba ƙasƙanci ba ne.
Allahu akbar.
Saboda haka Allah ya haska ma gwamna, ya ce duk gwamnan da ya kori almajirai ya zo Zamfara a korin zama.
Allah ya saka mai da alkhairi.
Daman Zamfara hedikwata garin Malam Sambo ɗan Ashafa ce.
Allah ya saka mu gwamna da
Malam Sambo ɗan Ashafa ko almajirin Shehu Usmanu.
Ƙwarai.
Kuma Malam Sambo ɗan Ashafa ya kafa wannan gari da almajirai.
Ƙwarai.
Da haka garin Gusau hedikwata almajirai ce. Almuhajirai kenan ake ne, almuhajir shine almajiri da Bahaushe ke cewa almajiri, ma'anar shi da Larabci almuhajir.
Allahu akbar.
Wanda ya baro garinsu ya zo wani gari domin koyon ilimin addini. Saboda haka nan ba ana nihin almajiri mai bara ba.
Ƙwarai.
Ba mai bara ba ne, in bara ne kowa na yi.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka nan
Ƙwarai da gaske.
wannan ma'aikatar humanitarian ta Honorable Commissioner Fa'ika, akwai abubuwan da gwamna ya bayar. Kun sani akwai abubuwan da aka bayar wanda ake ba makarantun almajirai, ko babu?
Akwai shi.
Makarantun allo ba ake muku taimako? Ana kaiwa. UBE, wannan hukumar UBE inda muke aiki a kanta, ko kwanakin da nasa akwai makarantar da aka ba naira miliyan 5 a ƙarƙashin wannan hukumar. An ba da miliyan 5, miliyan 10, miliyan 2, miliyan 3, ba a bayar ba?
An bayar.
Saboda haka duk an bayar ne don a tallafa ma harkar makaranta Alƙur'ani.
Allah ya saka mu gwamna da alkhairi.
Don haka gwamna bai ƙasa a gwiwa ba wajen taimaka ma makarantar Alƙur'ani a cikin wannan jiha. Mun sani ya girmama su. Ma'aikatar Ƙur'ani yanzu haka tana da mutum wajen 300 da take ba albashi duk wata a matsayinsu na ma'aikata.
Ƙwarai.
Ta ba su dama su je su yi ƙarin ilimi. Cikinsu gada lokacin da aka ɗauki su ba su takarda ko wace iri, amma yanzu akwai mai NCE, mai diploma, shin babu wanda doktoci?
Ciki su.
Akwai
Sun yi karatu har sun zama daktawa ne, daktawa ne, suna nan, ina ya faɗa muku su kala kala, kuma kun san su, masu masters, masu digiri, kuma sun yi karatu daban-daban, har likitoci akwai.
Duk cikin su.
Cikin alarammomi aka samu abin nan, ina ne aka samu likitoci cikin
Da baristoci.
Da baristoci, baristoci da ƙasar Da injiniyoyi.
Da injiniyoyi. Har 'yan siyasa.
Alhamdulillahi, muna godiya ga mai girma gwamna da ɗaukar da ya yi na alarmomi, ya ba su SA, ya ba su SA. Wallahi, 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 ina faɗa muku alarmomi.
Allahu akbar.
Gwamna bai ba ku waɗannan mukamai ba don ku je ku yi ta ɗunke-ɗunke, ku je ku yi ta sharholiya.
Yo.
Wallahi ya ba ku don ku je ku hidima Alƙur'ani. Duk alaramman da aka ba wata ofa ta aiki ta karantar da Ƙur'ani ya ƙi karantar da Alƙur'ani, wallahi ya yaudari kansa.
Subhanallahi.
Gwamna ya sauke nauyin shi, ya baka tallafi don ka yi hidima Alƙur'ani. Wani dalili gare ka a baka ofa ta aiki sannan ya zama Alƙur'anin ba a ganin ka wurin karantar da shi? Ba dalili. Dole ne ku je ku assasa makarantu inda babu, ku ku assasa musu, ku karantar da su Alƙur'ani. Wannan ita ce da siyasa da nake yi ga makaranta Alƙur'ani baki ɗaya na jihar Zamfara da na Najeriya baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, wannan hidima da gwamna yake yi, Allah ya taimake shi. Kuma wannan shiri da ya ɗauko na a zauna lahiya a jihar Zamfara, duk wanda zai kawo mashi shawara muguwa don biyan buƙatar shi, kada Allah ya biya buƙatar wannan mutum. Duk wanda zai zauna da gwamna don ya bashi shawara ta ƙwarai yadda za mu samu zaman lafiya a jihar Zamfara, Allah ya hada shi da su, Allah ya taimake su. Kuma duk wanda ke da hannu, kamar yadda gwamna yake faɗi cewa a faɗi, wanda duk ke da hannu wajen musibar da muke fama da ita a jihar Zamfara, Allah kai mana maganinsa. Da wanda mun ka sani da wanda ba mu sani ba, Allah, in akwai saura waɗanda ba mu sani ba suna nan tattare da mu, Allah muna roƙonka ka tona asirin su, Allah kai mana maganin su. Albarkacin Alƙur'anin nan da ake hidima aka tattaru, Allah muna roƙonka, Allah ka sa Ƙur'ani ya jagorance mu duniya da lahira. Allah ka sa Ƙur'ani ya mana inuwa duniya da lahira. Duk ƴan uwanmu musulmi inda suke cikin musiba da tashin hankali, Allah ka yaye musu. Waɗanda suka riga suka rasu, Allah ka yi musu rahama. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ka samu gama lafiya. Jagoran wannan zama, Honorable Alhaji Jamilu Zanna, yadda ya rungumi alarmomin nan yake tallafa musu, shi ma yana yi ne don ku taimaki Alƙur'ani. Muna roƙon Allah ya taimake shi. Duk hidimar da aka yi ta Alƙur'ani, Allah shi ba da lada shi ma zuwa gare shi. Mun sani dan madamin Maradu yana taimako, yana ƙoƙari ƙwarai akan hidimomi na addini, Allah shi taimake shi. Ga Alhaji Rabiu nan, Allah shi taimake shi, Allah shi ƙara asirin su baki ɗaya. Ga Honorable Permanent Secretary namu Alhaji Kabiru, mun sani hidimar da yake in ci aka ci Alƙur'ani ne, bai tashi, bai zaune, bai tsaye, sai ya tabbatar da cewa an yi wannan abun, an yi shi, an wanye lahiya. Muna roƙon Allah shi muku jagora, Allah ya taimake ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Modibban Zamfara Almahir Malam Hadi Suleiman ba gajiya shi kai ba. Malam Hadi kuma masta garai a karatun aikin gona, don haka boko bai hana addini. Malam Hadi, Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba a gurguje, jawabin shugaban wannan taro, shugaban wannan ƙungiya ta alarammomi ta jihar Zamfara, Alaramma Yasir Abdullahi Dalla-Dalla, wanda zai gabatar da jawabinsa, sannan kuma ya gabatar da littafin da ya rubuta a madadin ƙungiya, da kuma ba da kyaututtuka na girmama ga wasu daga cikin manyan mutane a wannan jiha da suke taimakon wannan ƙungiya, wanda daga ciki akwai Honorable kuma kwamishina na ma'aikatar kuɗi, Honorable Rabi'u Garba, wanda muna tare da shi. Mai girma Zannan Gusau ma muna tare da shi, yana cikin wanda za a karrama. Haka Sadaukin Gusau, Honorable Permanent Secretary Alhaji Kabiru Yusuf, wanda shi ma an san sarautar sadauki yadda take. Don haka Alaramma Yasir Dalla Dalla.
الرجيم. بسم بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله أدى الأمانة وبلغ رسالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai girma uban ƙungiyar alarammomi ta jihar Zamfara, Alhaji Jamilu Aliyu Zannan Gusau, uban ƙasar Karar, uban alarammomin Zamfara, sannan kacallan ƙasar Hausa, kuma sanatanmu na 2023 insha Allah. Alarammomi, ina so ku yi kabbara. Ku ƙara yin kabbara.
Allahu akbar.
Ku ƙara yin kabbara.
Allahu akbar.
Sai a madadina da kuma bayana mun yin baya. Mai girma Honorable Rabi'u Garba Gusau, former Commissioner, Ministry of Finance, the Ministry of Commerce, shi ma yana so ku yi kabbara sau uku. A ƙara, a ƙara.
Allahu akbar.
In yana da wata buƙata ta yin siyasa nan gaba ko takara nan gaba, mun yi baya, Allah ya bashi. Mai girma Alhaji Kabiru Yusuf, Sadaukin Gusau, wato wannan bawan Allah, shi ma ku yi mai kabbara sau uku. Ku ƙara.
Allahu akbar.
Ku ƙara.
Allahu akbar.
Aminin mai daraja gwamna ne, domin dalilin da ya sa ce haka, waɗannan bayan Allah su uku waɗanda muka gayyata a jihar Zamfara suna da dama, amma don ganin ba su ga fuskar gwamna nan ɗakin taro ba, duk sun lahi. Amma su sun nuna cewa masoya ne ga mai daraja gwamna, suna tare da shi, bayyane da shi, baya gare shi. Su duk inda wata hidima take ta mai daraja gwamna, ko yana nan ko bai nan, suna tare. Yadda kuka karrama hafizan Alƙur'ani, Ubangiji Allah ya karrama ku. Saura manyan baƙi, ku yi hankuri, kasance ƙurewar lokaci, hali ba zai sa in zayyano ku ba. Ina muna sallama ta addinin Musulunci tare da 'yan uwana alarammomi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayan haka, wato a madadin ƙungiyar alarammomi ta jihar Zamfara, wadda ni Alaramma Yasir Abdullahi Dalla Dalla nake jagoranta, wanda wannan ƙungiya tana da uwarta a ƙasa baki ɗaya, ƙarƙashinta ne a nan jiha da ƙasa. Wannan ƙungiya ta karrama mai daraja gwamna a matsayin Khadimul Qur'an wata 2 da na wuce, insha Allah. Wannan ƙungiya mai albarka ta shirya wannan samina ta musamman ga alarammomi ba don komai ba sai don mu gabatar musu, mu yi musu cikakken bayani akan gudunmuwar da mai daraja gwamna yake ba alarammomin jihar Zamfara tare da kiyaye mutuncin Alkur'ani da ya yi lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi wannan kujera ta gwamnan jihar Zamfara. Kamar yadda muka sani, alarammomin jihar Zamfara a wancan lokaci, shekara 2, 3 da na wuce, shekara 3 da ta wuce, 4, na yi wannan bayani gaban mai daraja gwamna lokacin da muka karrama shi a matsayin Khadimul Qur'an, lokacin da ya gayyato mu shan ruwa ga wannan azumi. Na ƙara maimaita wannan bayani, yanzu ma zan ƙara maimaita wannan bayani gare ku. Mai daraja gwamna, tun kamin Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi wannan kujera ta gwamna, ga mai girma uban ƙasar Karar, uban alarammomin jihar Zamfara, Alhaji Jamilu Aliyu Zannan Gusau, shaida ne. Tare da shi mai daraja gwamna ya zauna da mu kamin ya hau gwamna, ya muna alƙawarin cewa idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi gwamnan jihar Zamfara, ya yi alƙawarin zai kiyaye mutuncin Alƙur'ani akan wulaƙanta Alƙur'ani da aka kama yi a waɗancan lokutan da na wuce. Ana jefa Alƙur'ani cikin shadda, cikin masai, makarantun islamiyoyi, makarantun har da Alƙur'ani, makarantun tsangayu na allo, makarantun boko, masallatayyan juma'a, kai an kama yadda falle-falle na Alƙur'ani tun daga wagga hanyar ta zuwa Sokoto har wuraren shiga garin Sokoto. Ba irin wulaƙancin da ba a Alƙur'ani ba.
Mai girma sarkin musulmi, mai martaba, mai alfarma sarkin musulmi, ƙungiyar alarammomi ta ƙasa ta je waje ne ta kai mai ziyara don shi a ubanta ga baki ɗaya. Ni an wakili a nan jihar Zamfara, har da ni an ka gabatar mashi da ƙorafi, ya kamata ya yi magana da gwamnati akan wulaƙantar da Alƙur'ani da ake yi a jihar Zamfara ya yi yawa. Ya kamata masarauta mai alfarma sarkin musulmi ya yi magana domin gwamnati ta ɗauki mataki a dakatar da wannan al'amari. Mai alfarma sarkin musulmi ya ce ni in jagoranci ƙungiyar alarammomi ta ƙasa a zo a yi ƙoƙarin ganin gwamnati ga wancan lokaci a yi magana domin a dakatar da wannan al'amari. Mun ka zo ga wannan lokaci ba mu samu ganin gwamna na wancan lokaci ba, SSG na wancan lokaci an ka zauna da shi matsayin shi na ɗan uwan mu hafizin Qur'ani da sauransu akan a ɗauki mataki ga wannan al'amari. Ƙarshe an ka ce za a ɗauka a bari za a samu appointment da gwamna a zauna da ƙungiyar alarammomi za a ɗauki mataki. Ita aka yi har gwamnati ta wuce. Mai daraja gwamna na yanzu, wallahi tun bai hau gwamna ba yan muna alkawari, ga uban alarammomi na jihar Zamfara nan, mai girma Zannan Gusau, tare da shi an kai zama. Yace idan Allah maɗaukin sarki ya bashi gwamna zai dakatar da wannan al'amari. Ya muna alkawari wannan al'amari zai zama tarihi. Alarammomin Zamfara, yau wulaƙantar da Alƙur'ani ya zama tarihi ko bai zama ba? Alhamdulillah. Mai daraja gwamna, Allah ya saka ma da alkhairi. Again, mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya karrama mu mu alarammomin jihar Zamfara. Wasu daga cikin mu ya ba mu SSA, ni kaina ina ciki. Ya ba wasu permanent commissioner, ya ba wasu DG cikin DGs da aka yi, ya ba wasu abun nan SA ƙanana, kai ya ba alarammomin mu mutum 60 ƙofofi na allowance, wanda ina ganin kowane wata an ba ku albashi ko? Alhamdulillah. Sannan ya kubutan mana da Alaramma Ibrahim Ibrahim, wanda a waccan gwamnatin Alaramma Ibrahim Ibrahim su sun ka tura su Saudiya aikin umara, ya haɗu da ibtila'i da jarabawa. Gwamnatin Saudiya ta riƙe shi a can kusan shekara ta 3.5 zuwa 4, amma har gwamnatin nan ta sauka ba wani karamci wanda an kai mashi a yi ƙoƙarin ganin cewa an kuɓutar da shi, a yi ƙoƙarin taimakon iyali ne, duk ba a yi ba. Amma mai daraja gwamna yana hawa, cikin ikon Allah, yana ɗaya daga cikin al'amari na farko wanda ya fara yi zuwa ne aikin umra na farko, sai da ya je ya gan shi, ya zauna da embassy ta Saudiya, ya tattauna da su. Yana dawowa ya garzaya ya ga shugaban ƙasa, ya fito hanyoyin da na kamata an ka kashe dukiyar gwamnatin jihar Zamfara domin a ga an kuɓutar da Alaramma Ibrahim Ibrahim, wanda a halin da ake ciki a yanzu Alaramma Ibrahim Ibrahim yana tare da mu. Wannan ma abun a zo a yaba ne ga mai daraja gwamna, Allah ya saka mashi da alkhairi. Mai daraja gwamna, a ƙarƙashin dai wannan kasancewar babu cikakken lokaci, akwai littafi wanda ni da kaina ni wallafa ni rubuta na gudunmuwar da mai daraja gwamna ya ba ƙungiyar alarammomi na jihar Zamfara, sannan kuma da kare mutuncin Alkur'ani wanda ya yi, wanda insha Allah za a ɗan karanta shi a taƙaice nan gaba ba da jimawa ba insha Allah. To da wannan mun kaga ya kamata mu shirya wannan seminar, alarammomin mu ƙara wayan muku da kai dangane da wannan gwamnati. Wannan gwamnati masoyiyanmu ce. Mai daraja gwamna ya nuna mana soyayya kuma yana tare da mu. Jama'a, akwai wani al'amari wanda zai taso ga wannan gwamnati wanda ba a kira alarammomi? Babu shi. Duk wani al'amari ana jawo mu, ana yin shi da mu, kuma ana kyauta mana. Da wannan ina so in yi godiya ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, duk daga mukarraban sanan suna ji, dangane da irin gudunmuwar da yake bamu. Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya saka mashi da alkhairi. Alarammomi gabanmu, mai daraja gwamna ya rantse da Allah ya ce bai da sa hannu, idan yana da sa hannu ga al'amarin tsaro, idan da jin daɗi ne da haɗin kai ne da menene da menene, ya ce kada Allah ya ƙara bashi lamuni ko na sakan guda. Ya ga ya haka ko bai gani ba? Ya ce kuma duk wani ɗan siyasa wanda ka son wata kujera, da ɗan fati ne da wanda ba fati ne ba, shi ma su ma su zo su barantar da kansu zuwa gare mu. Bayan shi akwai wanda ya zo ya yi. Don haka mu riƙe mai daraja gwamna Masoyan alarammomi ne, kuma duk wanda a tare da shi masoyan alarammomi ne. Don haka a taƙaice dai, alarammomin jihar Zamfara, a madadina da alarammomin jihar Zamfara, mun yi mubaya'a ga mai daraja gwamna. Muna tare da shi 100%. Kuma bi iznillahi ta'ala za mu ci gaba da gudanar da manuhohi ne ga 'yan uwanmu alarammomi, ga duk inda muka samu kanmu, ga makarantun islamiyoyi, makarantun tsangayu, makarantun matan aure. Bi iznillahi ta'ala mun yi alƙawari. Abu na biyu, mai girma Kacallan ƙasar Hausa, uban ƙasar Karar, Zannan Gusau, sanatan gobe insha Allah, abin da ya sa ce haka shi wato mai daraja uban ƙasar Karar, Allah ya tunda muka fara shirye-shiryen taron ga shi ɗaya ne wanda ya ba mu gudunmuwa, ya ce gaya mu je mu ci gaba shirye-shirye. Muna 500,000 ya ba mu ƙasa, ya ce mu shirye-shiryen wanga biki. Kuma sannan an tuntuɓi al'umma da dama, an yi gayyata da dama, amma ku ba ku gani, duk da yana ma da tahiya gaba ne yadda ka ta yazo. Mai girma tsohon kwamishinan kuɗi Alhaji Rabi'u, wallahi so guda ne yi magana da shi akan taron, kuma hilin taro na haɗu da shi a Government House, an ka bashi invitation ne yi magana da shi. Ban ƙara yin wata magana ta tuntuɓa gare shi ba, amma akwai waɗanda na ta magana da su, na ta tura musu text, na ta mi, na ta mi, ba mu ga huskokinsu ba. Don mi? Don ba su ga mai daraja ba.
Allah ya kawo da su, ya kawo waɗanga.
Mai daraja Alhaji Rabi'u, Ubangiji Allah kujerar da kaka nema Allah ya baka. To Allah ya bashi. Kuma wallahi bari mu gaya muku, al'ummar jihar Zamfara, mu alarammomi wallahi mun iya siyasar nan.
Ƙwarai.
Sannan mun yi karatun ga na boko, sannan muna da addini, sannan wallahi muna tare da jama'a. Wallahi bai kamata a wulaƙanta mu ba. Don saboda tun da kun ga mai daraja gwamna ya riƙe mu yana kyauta mana, to wallahi bai kamata wani ɗan siyasa ya wulaƙanta mu.
Don mutum ya yi wasa mu mai kunuti.
Don muna da daraja, muna da jama'a, kuma muna da idan muka ce a yi za a yi.
Ƙwarai.
Yanzu jama'a gada mun ka kira, mun ba ku naira mun ce ku zo.
Ko sisi.
Ban baya ba. Kiran ku muka yi. Don saboda ni kyakkyawan alaƙar mu da ku da kyautatawa mu gare ku da shugabanci na adalci da muke yi gare ku, ba shi yasa ko ga ansa kiran mu ba?
Shi yasa.
To don haka duk ɗan siyasar da ka kyautata muna, wanda yaka taimaka mai daraja gwamna na ganin cewa mai daraja gwamna ya samu nasara, da mun yi kira gare ku mun ce ku yi shi, to ku yi shi. Don haka mun yi umarni gare ku, mai girma Alhaji Jamilu Aliyu Zannan Gusau yana takarar sanata, wallahi yana kyauta mana, yana tare da mu, don haka ku yi shi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya bashi.
Idan mutum bai yi shi ba.
Don haka a bisa ga wannan, insha Allah ba da jimawa ba za a kaddamar da, ko in ce za a gabatar da wannan littafi, sannan za mu karrama waɗanga muhimman mutane waɗanda na halarto wajen wannan biki namu, waɗanda su ne za su taimaka mai girma gwamnan jihar Zamfara, Khadimul Qur'an, don ƙungiyar alarammomi ta jihar ta ƙasa sun karrama shi a matsayin Khadimul Qur'an. To mun kaga ya kamata mu zaƙulo wasu waɗanda ka taimaka ma wannan ƙungiya. Yanzu irin Alhaji Kabiru Yusuf, Alhaji Kabiru Yusuf wallahi ya yi amfani da dama ta lokacin da yana DG Protocol, ya ƙara gyara alaƙar ƙungiyar alarammomi da mai daraja gwamna fiye da a yi tunani. Wallahi. Don haka ire-irensu mun zaƙulo su waɗanda za mu karama a wajen wannan biki. Kun gane ko? Duk wanda muka karama a wajen wannan biki masoyin mai daraja gwamna ne, kuma yana taimaka mai daraja gwamna ga al'amari na siyasa tai da kuma tafiyar da samun nasarar gwamnati tai. Don haka Ubangiji Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Da wannan zan yi sallama, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Da wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shugaban ƙungiyar mahaddata Alƙur'ani, sannan malam da shi ne zai nasiha a wannan bagire ta farko, amma kuma kasancewar lokaci ya tafi, amma dai za mu so mu saurari ko da kalma biyu daga bakin malam tare da kuma ga al'umma a koda kalma biyu. Jama'a, ga Allah sai a ƙara haƙuri, kasancewa ƙarfe 1 tana hararo mu, amma mun ba malam koda minti 3 ne a dai ji ko kalma biyu daga bakinsa. Karamakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه.
Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu girma, tun daga bakin shugaban wannan taro, mai girma wato Alhaji Jamilu Aliyu, wanda yake Kacalla ne ƙasar Hausa, kuma Zannan Gusau ne, kuma uban ƙasar Kano ne. Sannan ga masu girma babban sakatare ɗan uwa Alhaji wato abinan Yusuf, ga kuma sauran dukkan gigajigan malamai, ga Modibbon Zamfara, ga ɗana Malam Umar Garba, ga mai girma tsohon kwamishinan kuɗi Malam Rabi'u Garba, duk yau daga ɗaya ne, duk ɗayan Garba ne. Don haka da sauran dukkan mai baƙi, ga Dr. Muhammad Harun da sauran manyan baƙi wanda ke gani kusa da nesa, da dukkan mahalarta taro, uwaye da yan uwa da ƙanne da ɗalibai da malamai, yan uwa alarammomi wa'anda da girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah, da mahalarta taro gaba ɗaya, ina musu sallama ta addinin musulunci. Bayan haka, wannan taro yana da bambanci da sauran tarurruka, saboda in an ka ce za a yi magana akan Alƙur'ani mai girma, to duk wanda Allah ya kaddara an ka kirawo ga wannan taron ya san cewa to Allah ya zaɓe shi. Don ahlul Qur'ani hum ahlullahi wa khassatuh. Wayanda aka ga sun cancanta a danganta su Alƙur'ani, to su ga Allah su ma'abuta Allah ne, kuma su ne keɓantaccen mutane da Allah ya girmama. Don haka ina taya wato murna ga duk wanda Allah ya sa an ga ya dace a gaito shi cikin irin wanga taro. To ya zo ne don su waɗanda sun kai taron sun gane shi wannan ma'abuci Alƙur'ani ne, kuma sun girma Alƙur'ani. Shugaban hukumar tajawidi da tsare-tsaren yadda za a karanta Alƙur'ani bisa ga tsarin shari'a da inganta ƙira'o'i da kiran sallah da iƙama da sauran dukkan abubuwa da nazarin Alƙur'ani gaba ɗaya, shi Modibbon Zamfara mai girma a Sheikh Hadi Suleiman hafizahullah, ga yanan zanne. Don haka duk wata ma'aikatar da akwai da alaƙa da addini, to ta Alƙur'ani ita babba. Don duk ma'aikatar da aka ce ta addini ce, cikin Ƙur'ani an ka faɗi wannan ma'aikatar. Da Allah ya ce aqimu salata wa atu zakata, cikin me aka ga wannan? Cikin Ƙur'ani. Ga yake nan abin da daga cikin to. Da haka ina kira ga ainihin wannan ƙungiya da shugabanninta, mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka abin da Ƙur'ani ke karantarwa. Alƙur'ani mai girma yana karantar da gaskiya, yana karantar da riƙon amana, yana karantar da adalci, yana karantar da wato zumunci, yana karantar da shugabanci na adalci, da karantar da biyayya ga na ƙasa, yana karantar da haɗin kan al'umma. To wayannan abubuwa su ya kamata mu riƙe, mu yi tahiya da su don cin nasara ta ainihin al'umma gaba ɗaya, tun daga mai daraja gwamna har ƙasa. Babu wani abin da za mu yi wanda yake mu karrama masu karanta Alƙur'ani, mu karrama shi Alƙur'ani ta hanyar aiki da shi. Hadisi guda zan karantawa in aji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi da inganta wanda yake muttafaqun alaihi, wato Imam Bukhari da Muslim sun inganta shi, cewa manzo Allah ya ce: "Addinu an-nasiha." Qulna liman ya Rasulullah? Qal: "Lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa a'immatihim." Manzo Allah ya ce masahabbai: "Addinu an-nasiha." Addini nasiha ne. Addini gaba ɗaya nasiha ne. Sun ka ce: "Ya manzo Allah, ga wa addini yake nasiha?" Ya ce: "Addini nasiha ne ga Allah, addini nasiha ne ga littafin Allah, addini nasiha ne ga annabi, abin ga manzon Allah, addini nasiha ne ga shugabannin musulmi, addini nasiha ne ga mabiya talakawa a musulmi." Wannan abu guda biyar, za mu ga shika-shikan musulunci guda biyar ne. Akwai tauhidi, akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai azumi, akwai hajji. Sai kuma nasihar da an ka ce manzo Allah ce addini nasiha ne ga ainihin Allah da littafin Allah da manzon Allah da shugabannin musulmi da talakawansu. To za mu ga cewa dukkan waɗancan abubuwan da manzo Allah ya ambata da kuma daga shika-shikan musuluncin nan, za mu ga na farko cikin shika-shikan musulunci shine tauhidi. Tauhidi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ne kawai ya kaɗaita a cikin wannan. Kaga nasihatu lillahi kenan. Za mu ga sallah akwai wani rabo wanda Allah subhanahu wa ta'ala za a ambace shi ciki, akwai wani rabo wanda za a ambaci manzon Allah ciki, sannan shi mai sallah ya samu nashi kaso. Kaga nan wurin akwai wato nasiha ga littafin Allah wanda shi ne za a karantawa a yi sallar. Sannan kuma a cikin littafin Allah za a karanta darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a karanta haƙƙin shugabanni, a karanta haƙƙin talakawa. To daga nan za mu tashi mu gano cewa Malaman tafsirin hadisai irin su Ibn Hajar Asqalani, Amirul Mu'minin fil Hadis, da ya zo sharhin waɗanga hadisan a cikin Fathul Bari, ya ce abin an nasiha ga Allah, ka yi imani da shi, ka kadaita shi, ka bauta mai kamar da ya ce bisa koyon annabin shi. Ya kawo nasiha ga manzo Allah, ce abin an nasiha ga manzo Allah, ka girmama shi, ka so shi. Nasiha ga littafin Allah, ka karanta shi yadda Allah ya saukar da shi, da hukunce hukunce ne da ƙa'idodi ne, ka kuma yi aiki da shi. To nan wani za mu gane cewa masu ganin cewa ilimin tajawidi da ƙira'ar Qur'ani da ƙira'o'i gaba ɗaya da su Malam Hadi ke karanta da mu yau kullun, wasu na ganin kawai sabon ilimi ne. Ba sabon ilimi ba ne, amma dai kai da baka san su ba, kai a sabo. Domin ilimi ne turan da Allah subhanahu wa ta'ala saukar Alqur'ani, ya saukar da wannan ilimin tare da Alqur'ani na karanta shi. Sannan nan ƙasar tun cikin daular Usmaniya, Shehu Abdullahi Dan Fodio da ainihin wanshi Sarki Musulmi Shehu Usman Dan Fodio da kuma Sarki Musulmi na biyu, Sarki Musulmi Muhammadu Bello, sun yi rubuce rubuce akan Qur'ani da qira'a ta da ƙa'idodin sauransu. Anan Allah madaukin sarki yake cewa innal ladina yatluna kitaballahi, innal ladina yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Wayanda karanta littafin Allah haƙiƙanin karantawa shi, su suka imani da shi, wanda suka kafirce su ne masu hasara. Karanta littafin Allah ba shi haƙƙi ne shine a karanta shi kalban wa ƙaliban, a yi shi ta ɗabiƙan, wato da harshe da gabbai da zuciya da aiki. To kaga nan wurin shine Abdullahi Dan Fodiyo yake cewa tajwiduhu min sunnatin nabi, daliluhu ma qala fi Ubayy, wa man yurid an yaqra al-Qur'ana falyuhsin sawta bihi ihsana, wala tulukuhu kalokil baqari bal arifu kama ata al-umari. Ya kawo hujjar yin tajawidi, sai kawo siffar da ake yi tajwiduhu ida'u lil hurufi bi haqqiha aw hukmiha al-ma'rufi, imalatun wal waqf wal ijami wal iddi wal izhari wal idgami wal qalb wal ikhfa wat tahqiqi tafkhimuha tasil wat tarqiqi. Ya kawo wannan. To ya kuma wadda cewa ba a karanta Alqur'ani ko a yi askaru na ambaton Allah sai da manzo Allah ya koyar. Yace amma gina uzaini wannan usani falaysa min qira'atil Qur'ani, iz qawl khairul haqqi laysa minna qad bayyana al-fuhulu hadha al-ma'ana bi hadhihi min al-ginan al-maqsuri aw shubbiha al-mamdud fi sururi kadhaka zikrullahi bil alhani wa kulluhu min durqi shaytani. To bisa waɗanga abubuwa, wannan ba bakon ilimi ba ne, mu abba ya kamata mu karanta shi don mu abin Allah ya ce.
Allahu akbar.
Abin da zan ruhewa da shi cewa lalle nasiha ga Allah da manzo da littafin Allah, to su nasiha ga manzon Allah shi kuma a so shi, a yi koyi da shi, a yi biyayya ga sunna tai, a kauce wa bid'a da shirka. Abin an nasiha ga shugabanni, a yi musu kyakkyawan fata da biyayya gare su da abin da bai saba shari'a ba, da yin addu'a alheri zuwa gare su. Addu'a ga shugabanni ibada ce, ba fadanci ba ne. In ka kiya yanzu duk wanda direba ya jawo mota suna cikin shi da mata ne da ɗiyanai, direba ya kai wai 80, sai ɗaya kawai mutum na cikin mota sai ta wannan hudin, Allah ya sa direban ga mai makance, Allah ya sa direban ga haukace, mi za kai da shi? Faɗa za ku yi da shi ko? To wallahi wannan ya yi sauƙi bisa ga mai wa shugaban guyin addu'a. Domin direba ya faɗi, motar a cikin motar kawai za su halaka, in ma sun halaka. To shugaba shi direban jirgin jiha ne in jiha ce, in gwamna ne. Shugaba direban jirgi ne na ƙasa baki ɗai in shugaban ƙasa ne. Shugaba direba ne na local government in chairman ne. Shugaban direba ne na emirate in emir ne. To in ka musu mugun addu'a za ka halaka ko da shi bai halaka ba. Don wala ya hiku makaru sai illa bi ahli. Mummunan makirci bai da asa ga wanda yi shi. Don haka yin addu'a ta ƙwarai ga shugaba, Allah ya taimakai, ya ba shi ikon adalci da gaskiya da riƙon amana, ya mai daidaita hankalin shi da basira tai, ya yi abin da zai amfanin ƙasa, sai ka huta kowa ya huta. Magabata sun sha faɗi irin su Abdullahi Ahmad Dan Hanbali da sauran na ƙasa, suna cewa da akwai wata addu'a da Allah ya aiko, ya ce kwayi tana samun ijaba, ya ce in zai yi ta bawa kaina sai wa shugaba. Duk in nawa shugaba ya shirya ya zama gaskiya da riƙon amana da adalci, na huta kowa ya huta. Amma an kai na ɗaya wa addu'a buƙata ta biya, shugaba in lalace ƙasar ta lalace, dole in gudu in bar ƙasar. Don haka wanda ya kamata mu gano muhimmancin shugabanni, su kuma shugabanni su gane muhimmancin mabiya talakawa, su ne na ƙarshe. Mesa babu shugaba sai da mabi, ba liman sai da mamu. Matsayin kana shugaba don akwai talakawa ne. Don haka babu wani shugaba wani Allah ba shugabanci sai ya tambaye shi duk abin Allah ba shi shugabancin nan. Su kuma mabiyan nan kowa na wanda aka ɗora mai in bai sauke ba, Allah zai tambaye shi daidai matsayin shi. Ala fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Duk wannan abin da ambata gaba ɗaya Qur'ani ya zo da shi. Qur'anin nan shi ya zo da addinin musulunci gaba ɗaya. Addinin musulunci nan shi ne rayuwa ingantatta. Wa mad-dinu lil insani illa sa'adatun wa man Surati lil bahaimu. Assalamu alaikum.
Malam Sheikh Abubakar Sodangi kenan aka ji nasiha ce a gurguje, shugaban hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara. A sai dai da yake an tacewa lokaci lokaci, da kila da an yi hankuri ya iso kila zakka da wakafi ta waɗo ma alaramomi. Sai kuka matsa kuka ce lokaci, babana sai ya ce sadaka. A jama'a, shugabanni da sauran mahalarta wannan taro, ƙungiyar wannan shugabannin wannan ƙungiya ta alaramomi, kasancewar akwai ba da kyaututtuka ta yabawa da girmamawa da cancanta ga wasu shugabanni da suka taimaka ma wannan ƙungiya, wanda kuma daga cikinsu akwai mutum uku wanda kuma tun ɗazun kamar yadda aka ji shugaba ya faɗa ya yaba masu gaba ɗaya. Hajiya Nafisa Sani, women leader ko, to muna mata barka da zuwa ta wani Rabi'u Garba. A bayan shi akwai ba da kyaututtukan nan, wato karramawa ga waɗannan shugabanni, sannan akwai gabatar da littafi wanda shugaban wannan ƙungiya ta alaramomi, Alaramma Yasir Abdullahi Dalla Dalla, ya rubuta kuma ya wallafa, gashi nan an zo da shi a cikin jikka. Ina ganin kila a cikin waɗannan shugabanni namu akwai wanda wannan littafi yana buƙatar ya alade ko a faɗaɗa shi ko kuma a yawaita buga shi domin al'umma su amfana da abin da ke ciki. A shugaban wannan ƙungiya ya bayyana irin gudunmuwa da waɗannan mutane bayan Allah shugabanni na wannan jiha suka bayar, shi yasa su ma suka zaɓi su karrama su. Malam Sheikh Abubakar Sodangi, an ji bayanin da ya yi cewa dukkan taro, taron wannan na Ƙur'ani shine shugaban dukkan taronka. Don haka wannan littafi da abin da alaramomi na yi shine shugaban dukkan wani aiki. Yan uwa shugabanni, ba da gudunmuwa da tallafa ma wannan tafiya ta wannan ƙungiyoyi ma iya cewa wajibi ne ga dukkan al'umma da ke faɗin wannan jiha ta Zamfara da ma duniya baki ɗaya. Don haka wannan littafi da alaramma ya rubuta yana buƙatar a faɗaɗa shi kuma yana buƙatar a ƙara buga shi domin al'umma su amfana. Na ga littafan da yake an zo da su, amma dai kaɗan ne. Ina ganin watakila akwai kuɗi, akwai kayan aiki, da ƙila wannan littafi an buga ko da aƙalla 10,000 ne ko 20 domin gabatar ma al'umma jihar Zamfara. Kamin ba da kyauta ta karramawa, zan gayyato alƙalin wannan ƙungiya, Alaramma Nafi'u Ɗalibi, domin ya gabatar da wannan littafi a cikin minti 1. Alaramma Malam Nafi'u Ɗalibi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa shugabanni da suka halartu wannan mazauni a ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan taro kuma uban wannan ƙungiya, shine shugaba mai girma Alhaji Jamilu Zannan Gusau, kuma uban mahaddata Alƙur'ani, da sauran waɗanda suka halartu wannan mazauni duka manya-manyan baƙi, kowa da sunan shi da mukamin shi da lakabin shi. Ina yi muna sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan littafi kamar yadda muka gani, wanda ita wannan ƙungiya ta jiha ta wallafa a ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan ƙungiya ta mahaddata Alƙur'ani ta ƙasa reshen jihar Zamfara, shine Alaramma Yasir Abdullahi Dalla Dalla, kuma ya wallafa wannan littafi. Shi wannan littafi yana ɗauke da wasu niƙat ne guda biyu manya-manya masu muhimmanci, wanda taken littafin shine gudunmuwar da mai daraja gwamna ya baiwa Alƙur'ani mai girma da kuma mahaddata Alƙur'ani. Wanda idan muka ɗauki wannan jumla, Cewa gudunmuwar mai daraja gwamna ga Alƙur'ani muka walwale ta, za mu diba cewa yana da ɓangare guda biyu a wannan kalma. Cewa alhamdulillahi, wannan jiha tana ɗaya daga cikin jihohin da suka yi suna ta ɓangaren addinin Musulunci, musamman kuma ita ce jihar da aka fara ƙaddamar da shari'ar Musulunci, wanda kenan ba abun ban mamaki ba ne don an samu mahaddata Alƙur'ani sun yawaita a cikin wannan jiha. Kuma alhamdulillahi, Allah ya albarkaci wannan jiha da gwamnoni mabambanta, tun daga na mulkin soja lokacin da aka ƙirƙiro ita wannan jiha har zuwa na farar fulla zuwa yanzu, ƙarƙashin jagorancin shugaba mai girma Alhaji Bello Muhammad Matawallin Maradun. Wannan yan uwa, kamar yadda muka sani, a shekarun baya Ƙur'ani ya samu tozartawa da wulaƙantawa, musamman idan muka diba shekara ta 2016 da shekara ta 2017 da 18, duka Ƙur'ani ya samu walakantawa, wanda har ya kai ana jefa Ƙur'ani a cikin shadda, wato shine masai, wuraren makarantun boko da wurin taruwar jama'a, da kuma ana jefar da takardun Alƙur'ani sama hanya. An ce an ga Ƙur'ani tun daga nan garin Gusau har zuwa Sokoto, falle-falle ana yaddawa. Kuma har ya waje a wannan lokaci an samu walakanta Alƙur'ani ta ɓangaren tsafe-tsafe da aka yi ta tayi da shi, a je wani wuri a keta Alƙur'ani, a zuba jini saman shi, abubuwa dai ga sunan suka yi tsanani, wanda wannan shine musabbabi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarrabe mu wannan jiha da matsala ta tsaro. Duk inda ka zagaya tsaro, duk inda ka zagaya za ka ji kashi-kashi kawai ake yi. Wanda alhamdulillah, ana cikin wannan yanayi na tashin hankali, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dube mu da idon rahama, ya kawo muna wannan bawa wanda ya zama sanadiyyar dakatar da wayannan matsalolin na jefa Alkur'ani cikin shadda da kuma tsaface-tsaface da Alkur'ani da ake yi. Wanda kamar yadda shugaba mai girma ciyaman ya faɗa a baya cewa sun zanna da mai girma gwamna tun yana kamfen cewa in Allah ya bashi wannan kujera, babban abun da zai fara yi shine kiyaye darajar Alkur'ani. Kuma alhamdulillah, yana zama gwamnan jihar Zamfara, babban abun da ya fara yi shine ɗaukan mataki ga duk wurin da aka jefa Alkur'ani. Yan uwa, muna da labari akwai wata makaranta nan wajen Randa Bawon ta Tudun Wada Shatima. An taɓa samun takaddun Alkur'ani a cikin masan wannan makarantar a farko-farkon mulkin mai daraja gwamna, wanda alhamdulillah ana ganin ƙur'anin nan, mai daraja gwamna ya ɗauki babban mataki na rufe makarantar da kuma tsayar da ma'aikatan makarantar har sai da aka yi bincike aka gano wayannan matsalolin. Wanda alhamdulillahi daga ƙarshe ba a sake jin wata makaranta ko wani wurin taron al'umma an jefa Alƙur'ani a cikin shi ba. Wannan kaɗan daga cikin gudunmuwar da mai daraja gwamna ya bayar ga ɓangaren kiyaye Alƙur'ani da alfarmashi. Idan muka kuma ɓangaren mahaddata Alƙur'ani, ɗai wannan taron ya isa ya bayyana muna da cewa mai daraja gwamna ya kula sosai kuma ya ba da gudunmuwa ga mahaddata Alƙur'ani. Ya ishe mu aya cewa a shekarun baya da suka wuce, mahaddacin Alƙur'ani in ka ganai, to kila sai dai ka cince shi wani shago za a buɗa shi, ya zo ya yi addu'a 2,000, 3,000 a bashi a wace. Za a buɗe gida a je a yi addu'a 5,000, 4,000 a bashi a watse. Amma alhamdulillah, mai daraja gwamna yana zama gwamna, babban abun da ya fara yi shine jawo mahaddata Alkur'ani kusa da shi da ba su manya-manyan mukamai. Duk faɗin Najeriya, ba jihar Zamfara ga baki ɗaya ba, mai daraja gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Matawallin Maradun shine gwamnan da aka fara samu ya ba mahaddacin Qur'ani permanent commissioner, kuma shine gwamnan da aka samu ya ba mahaddacin Alkur'ani mai ba shi shawara, kuma shine wanda aka samu a matsayin gwamnan jihar Zamfara wanda ya fara mai da hankali ga wata babban matsala da ta dame mu munan, musamman mahaddata Alkur'ani. Kamar yadda muka sani, akwai shugaba mai girma Alarama Malam Ibrahim Ibrahim, wanda ya yi shekaru ƙasar Saudiya tsare. An yi, an yi, an bi hanyoyi, amma dai dawowar shi ta ci tura. Wanda alhamdulillah, mai girma gwamna yana zama gwamna, ƙungiyarmu da sauran ƙungiyoyi aka koka mishi cewa akwai Alarama Ibrahim Ibrahim, mahaddacin Ƙur'ani ne, malamin mahaddata, amma Saudiya ta kame shi, ta rufe shi akan laifin da ba shi ya aikata ba.
Mai daraja gwamna ya alkawalin cewa in dai kujerar gwamna tana aiki, to sai ya dawo da Ibrahim Ibrahim gida. Kuma alhamdulillah, ya shiga ya fita tun daga nan Najeriya da ita Saudiyar, mai daraja gwamna bai samu bacci ba sai da ya ga ya dawo da Malam Ibrahim Ibrahim gida. Wani abun murna da farin ciki, bayan dawowa Alaramma Ibrahim Ibrahim gida, Government House aka fara zuwa da shi. Jawabin da gwamna ya fara yi shine cewa Malam Ibrahim Ibrahim ya daɗe bai gida, saboda haka ya dawo zai cimma bakin al'amurra da bakin mutane. Saboda haka ya ba shi mukamin SSA wanda da shi zai samu farfadowa ya dawo cikin hayyacin shi, ya dawo ɗan Najeriya. Kun ga in ba mai daraja gwamna ba, wa an ka samu yayi wannan? Ko dai ceto shi daga ƙasar Saudiya daga hukuncin kisa ya isa, balantana kuma sai da aka ƙara gwangwaje shi da wannan mukami, kuma har yanzu yana nan yana amfana da shi. Wanda mai girma gwamna bai tsaya ga Ibrahim Ibrahim ɗaya ba, akwai 'yan uwa mahaddata Alkur'ani da ya masu ire-iren wayannan mukaman da yawa, daga ciki har da shi shugaban wannan ƙungiya, Malam Yasir Abdullahi Dalla Dalla, shi ma yana ɗaya daga cikin wanda mai daraja gwamna ya yi ma SSA. Alhamdulillah, musabaka tana ɗaya daga cikin wuraren da mahaddata Alkur'ani ka zuwa su nuna fasaha su ta Alkur'ani. Ga malaminmu nan, ubanmu, Malam Hadi Modibbon Zamfara, kuma mallamin mahaddata Alkur'ani. An yi musabaka da yawa nan jiha, amma dai musabakar da aka samu an karrama mahaddata Alkur'ani ba a taɓa yin ta ba tun da an kai Zamfara har zuwa yanzu, sai ta wannan shekara da aka yi. Bayan ɗalibai 'yan uwa sun tai sun fafata a musabaka ta ƙasa wadda aka yi a Kano, alhamdulillah, Allah ya ba mu gwarzon shekara ɗan nan jihar Zamfara. Da aka dawo an kai ma mai daraja gwamna su har gida nai, wanda ya gayyace su buɗe baki da su da wannan ƙungiya ta mahaddata Alƙur'ani. Bayan alaramma ya ƙare karatun Alƙur'ani da jawabin shugaban kwamiti na musabaka, babban abun da gwamna ya fara yi cewa shi wannan ɗalibin da ya yi musabaka ya yi na ɗaya matakin hadda hizib 60 tare da tafsirin Alkur'ani mai girma, ya ce ya ba shi mukamin SSA. Bayan wannan kuma ya ce ya ba shi naira miliyan 5 ƙasa, ba a je a ba, a ƙasa an ka zuba mai su cikin jika ya gida da su. An yi musabaka da yawa, ba mu taɓa jin an yi wannan ba. Sannan bayan shi, shi alaramman da ya na ɗai, sauran wayanda suka fafata a musabaka mutum taran nan ga baki ɗaya, mai daraja gwamna sai da ya bi su da wannan mukami na SA, kuma kowannensu aka bashi naira miliyan ɗaya ɗaya kuma ƙasa. Yan uwa, mai daraja gwamna ya ba da gudunmuwa sosai ga mahaddata Alkur'ani, wanda da tun fara wannan mazauni har zuwa ƙare shi cewa kai a yi ta bayanin gudunmuwar da mai daraja gwamna ya bayar, to wallahi ba za a iya ƙayyade ko haddade bakin gudunmuwar da ya bayar ba. Illa dai Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi don shi ya sani, kuma muna roƙo, muna tawassuli da Alƙur'ani, Ubangiji Allah ya biya mishi bukatun shi na duniya da na lahira. Wannan mukami ko wannan mulki da yake yi, Ubangiji Allah ya bashi nasara. Wannan rashin zama lafiya da muka samu a wannan jiha tamu, Ubangiji Allah ya yaye muna shi, Allah ya dawo muna da zaman lafiya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da yake kowa na da abun waɗi, abun da yawa, amma dai a gurguje, alaramma Malam Nafi'u Ɗalibi, Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba kuma kusa ga na ƙarshe, akwai karrama da wannan ƙungiya ta mahaddata Alkur'ani ta jihar Zamfara suka ga ya cancanta su yi wasu daga shugabanni masu ba da gudunmawa ga ƙungiyar. Daga ciki akwai Alhaji Kabiru Yusuf, babban sakatare a ma'aikatar wato tsara gidaje, mai kula da gidaje da kuma tsarin birane ta jihar Zamfara, suka ba shi matsayin shamakin alarammomi. Wanda kuma a kamar yadda aka sani, Modibban Zamfara Almahir Hadi Suleiman zai ba da wannan kyauta ta karramawa ga shi Honorable Kabiru Yusuf a Modibban Zamfara. Honorable Kabiru Yusuf. Na ga sai an zo nan ku. Ina chairman, shugaba.
Wannan ƙungiya ta karrama Alhaji Kabiru Yusuf, wato kasancewa shi ɗaya daga cikin waɗanda suke taimaka ma wannan ƙungiya A kowane lokaci, wanda kuma ya ƙara haɗa wannan ƙungiya da alaƙa da mai daraja gwamna a lokacin da yana DG Protocol 100%. Da fatan Ubangiji Allah ya sa mu wannan karramawa albarka.
Allah kuma ya ƙara samun wannan ƙungiya albarka. Allah saka da alheri.
Kuma wannan girmamawa da ake maka
Karramawa ce wato ake yi.
Hidimar da kake yi, da taimakon da kake yi ga Alƙur'ani da makarantunsa.
ga Malam Hadi Modibbo Gusau. Ake gabatarwa.
Allah ya girmama ka ne don ka ci gaba. Allah shi maka jagora.
Amin. To, gashi nan.
Ta wannan karramawa matsayin girmamawa ta shamakin alaramomi. Don haka daga yanzu Honorable Kabiru Yusuf ya zama shamakin alaramomi. A shamakin alaramomi, muna maka barka da samun wannan karramawa. Na biyu, Honorable Alhaji Rabi'u Garba, tsohon kwamishinan ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara, wanda shugaban hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara, Abubakar Sodangi, bayan a madadin waɗannan shugabanni.
Wannan ƙungiya ta alarammomi ta gabatar da wannan karramawa ta musamman zuwa ga Honorable Rabi'u Garba Gusau, wato a bisa ga irin gudunmuwar da yake ba wannan ƙungiya. Idan zan iya tunawa, lokacin da aka yi wannan biki na ƙungiyar alarammomi ta Zamfara da ta ƙasa baki ɗaya, wanda har aka ma mai daraja gwamna Khadimul Qur'an, wato mun ta shige da hice mu ga cewa an samu gudunmuwar da mai daraja gwamna ya ba mu domin a gudanar da wannan hidima. Abubuwa sun cutar, amma cikin ikon Allah, lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu da Honorable Rabi'u, lokaci guda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa an ka kai ƙarshen wannan al'amari. Wansa yake sai gashi wannan gudunmuwa ta mai daraja gwamna ta hito, wanda yana ɗaya daga cikin babban abin da ya sa aka samu nasarar gudanar da wannan taro. Kuma tun daga wannan lokaci Alhaji Rabi'u yana tare da wannan ƙungiya
Karrama ka Allah sa annabi ya karrama ka haka nan.
A matsayin gwarzon alarammomin jihar Zamfara.
Mai girma Honorable Garba Gusau, kuma kwamishina, wannan ƙungiya ta alarammomi ta jihar Zamfara ƙarƙashin Alarama Yasir Abdullahi Dalla Dalla ta karrama ka da wannan matsayi na gwarzon alarammomi. Ba ni mamakin haka domin kai ni kaina na shaidi lokacin da samu jarabtawa a wannan jiha na sace ɗaliban an nemi duk kowane mutum ya iya kai shi addu'o'i don Allah ya wannan matsala. A matsayin mu na majalisar malamai ta UCC, mun yi kira jagorancin Sheikh Abubakar Aliyu Fari hafizahullah akan wannan. Na shaidi ka tara alarammomi a gidanka, ka an yi ta karatu, ana sauka, ana addu'o'i don samun kuɓutar da wannan 'yan mata. Kai baka ko san mun sani ba, amma Allah ya sani. Don haka babu mamaki su alarammomi su ɗauki ka gwarzo da wannan gwarzantaka aikin da kai yi ne. Don haka na fata Allah saka dore da shi. Yadda aka baka wannan karrama, Allah ya karrama ka da mu da mai daraja gwamna gaba ɗaya a cikin aljanna Firdausi.
Sanata sai zanna. Zanna muke.
MC.
Ta. Abu na gaba bayan.